To wannan yarinyar da kuke gani mata aure ce, sunanta Safara'u Salisu. Abin da ya faru da ita a wani tana zaune ne a wani ƙauye, sunan ƙauyen Dindami kan Zaure da ke Birnin Yero a nan Kaduna. Mijinta ne ya ishe shi ya kama ta yana ta dukanta da ƙotar fatanya har sai da abin da ke cikin cikinta ya ruɓe. To wannan abun a ce namiji na dukan mace wani irin abu ne? Yanzu ita Safara'u Salisu ɗin mun zanta da ita, abin da ma ta fara bayyana min cewa kamar ma tun daga farko auren dole aka mata.
Dukan da ya min na saki, kiran yarinya na ce ta zo ta siyo min magani. Ya ce ai ba ubana ta iya ba, ubana haife ta ba. Shikenan ya rufe ni da duka, daga duka ya ɗauko ƙoton fatanya ya kwaɓe ya kwakwaɓa min, ya ce min saki biyu. Gaskiya lokacin da aka yi auren kumburin ba haka yake ba.
To amma yana bayyana cewa kina karman cewa idan ya haifi uwarsa da ubansa ya sake ki.
Wallahi.
Abin da ke kawo haka kenan.
Wallahi wallahi tunda na je gidan nan ban taɓa buɗe baki na zage mutumin nan ba.
Kafin auren kina son shi?
Ba na son shi.
Tilasta miki aka yi?
Tilasta min aka yi.
Wa ya tilasta ki?
Babana. Lokacin da babana zo ya tambaye ni da mamana, na ce ni ba na so, makaranta zan yi. Ya ce in tashi in fita. Shine ya tsara mamana ya ce in bata yarda an yi auren nan ba sai ya sake ta. Mamana ta kira ni ta ce in yi haƙuri in amince. Na amince. Kaji yadda aka yi. Daga baya kuma da aka yi auren ya saki mamana. Ni gaskiya ba zan iya zama da shi ba saboda mai hali bai fasa halin shi. Gaskiya ban yadda ba saboda iyayena sun ja mishi kunni. Ba zan koma gidan shi ba. Akwai aure tsakanin mu amma gaskiya ni gaskiya ba zan iya koma gidan shi ba. An yi tsakanin da farko aka ce ɗan ɗan ya mutu a cikin cikin. Ba a yarda muka kai mu likitoci suka ce a'a, aka ƙara zuwa aka yi na biyu. Suka tabbata ɗan ɗa ya mutu a cikin. Aka ce dole sai an yi wankin mahaifa. Aka yi wankin mahaifa, da aka yi ma ɗan ɗan ma ya ruɓe a cikin, aka ciro shi.
Masu bibiyar mu, kuna majin cikin magana Safara'u ɗin sai da mahaifin ita Safara'u ɗin ya ce ma zai sake mahaifiyarta bayan ma an mata auren dole kuma aka saki mahaifiyarta. To shi kuma mijin mai suna Ahmad Muhammad wanda aka fi sani da Kabo, kamar da kuke ganin hoton shi, shi ma mun zanta da shi ya muna bayanin abin da ke haɗa shi da ita Safara'u ɗin.
Eh, ni Safara'u mun sama saɓani da ita na farko a lokacin da take in na haifu in sake ta, in sake ta, in sake ta, in sake ta. Sai har na kai ga kiranta, matan gidanmu sun shaida ne mata kira ya kai 10 ta zo zan ba ta abincin da za ta yi ma yarana, ta ƙi zuwa har sai ta kama ni da faɗa. Sai muka yi faɗa a lokacin. To na haife na auro ta daman da ciwon da yake da ciwon da ke da suna ciwon kansa a wuyanta tun tana gidan su, iyayenta sun sani. Ita ce na buge ta da ƙota har ma kai ga na je biko, iyayenta suka bani bikonta, suka ce man kuɗin moto na kwasan kaya 10,000, kuɗin magani 10,000, na biya. Da ta dawo ta zo gidan nan, dawowanta kwana 4. Domin Allah ya tun kisa ɗan farko ne mun yi faɗa da ita.
Kai mata me?
Eh, mun yi faɗa ne da ita, amma domin Allah na buge ta.
So nawa?
Eh, domin Allah so ɗaya.
Ka kukumbura mata fuska?
A'a, wannan ciwo da shi na auro ta daman tun daga gidansu yakan sauka ya kumbura. Sulhu nake son a yi a matsayinta na matana.
Shin ka yi alkawari haka ɗin ba zai ƙara
Insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba. In haka ya faru, duk wata mataki wanda za a ɗauka a kaina a ɗauka, in kuma ita ne da laifi a ɗauka in taimar laifi.
Hajiya Aisha Abubakar ita ce shugabar gidauniyar Zulfat Foundation, kuma tana ɗaya daga cikin masu ƙwato ma 'yan adam 'yancin su idan aka zalunce su. Ta shiga cikin wannan dambaron. Mun zanta da ita a inda ta muna bayanin abin da ya faru.
An kai duk matsayar da aka kai a tattare da su na amincewa akan za ta ci gaba da zama gurin mahaifiyarta har sai ta samu sauƙi. Duk sun ce sun ɗauki nauyin komai, maganar lafiyarta, abincinta da kuma zuwa antenatal ma da za ta yi na asibiti, da muka ba da shawaran cewa to tun da ciki ya kai wata 4 ya kamata a tafi asibitin gwamnati a je a antenatal. So duk sun amince, sun sa hannu, an gama komai, sun tafi. Har ma ajiyan sun aiko da kuɗin abinci ne kamar yadda dai muka yi da su. To kuma sai gashi ita iya uwar ta ɗauke ta su je su kai ta asibiti wurin maganar wannan antenatal ɗin, duk da ke kafin su tafi da ma ta fara ciwon ciki. So suna zuwa sai aka ce a je a yi scanning. Ana yin scanning sai aka ga ashe yadda ke cikin ma har ta riga ta rasu. Bayan rasuwa ma ta ma daɗe ma da rasuwa, har ta ɗan fara dai samun wani yanayi a cikin. To nan asibitin suka ƙara cewa su je su ƙara yin wani scanning ɗin a waje. Da suka je suka kuma yi, nan ma aka ƙara tabbatarwa da hakan. To shine suka dawo asibitin aka kai ta emergency.
Aka samu aka raba ta da wannan cikin a jiya. Kuma tun jiya, tun lokacin da aka ga matsalan, aka neme su, wato shi kanin wan baban nata da kuma kanin mijin, amma har yanzu da muke magana da daddaren nan yau, har yanzu babu wanda ya zo a cikin su. An kira su kuma sun nuna alamun cewa su ba za su yarda su yi magana da mata ba, sai dai a maida ta can garin gurin dangin babanta, da su za su yi magana. To yanzu matakin da za mu ɗauka shine za mu kai su kotu. To mu dai ba wani abu muke buƙata, muna so ne mu kwato mu wannan yarinya yancinta. Tunda yanzu duka ya kai ga har kisa, tunda an kashe abin da ke cikin cikinta, kaga magana ta yi tsauri kenan, ba zai yiwu ba. Saboda haka dole ne su zo su fuskanci hukunci, a kuma sannan muna fata za a hukunta su daidai da laifin da shi mijin ya aikata. So ina ganin ƙauyakun nan ba su ɗauki mata da daraja ba, dalili kenan da yasa suke kilar su kamar jakai. Saboda shi wannan ƙauyen ma in particular, wannan Dandami ɗin nan, akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa da yake fitowa daga ƙauyen na rashin daraja mata da ba sa yi, na maganar wannan cin zarafi na doke-doke, sai ta duka suna illata mata. Domin shi wannan ƙanin mijin nata ma, shi ma mun samu labarin ran da ya daki matar shi, washe gari ta haihu, kuma ran da ta haihu a ranar ya sake ta, yanzu yana tunanin ɗauko mace ta uku. To su abin da suke yi kenan. Gaskiya ba sa ɗaukar mata da daraja. To sun ɗauka a nan ma birni haka ne, za su zo su yi abin da suka ga dama. To za mu haɗu da su a kotu.
Masu bibiyan mu, ku ji wannan jawabin da Hajiya Aisha ta yi, irin na cewa tunda suka ji mace ce ba za su dawo ba. To irin wannan abin da muke magana, ba mu ce wai su ma matan ba su da laifi ba, amma maza ya kamata a riƙa kiyayewa, a daina dukan mata. Yanzu wannan abin da me ya kama a ce har an duki yarinya ƙarama, har yaron da ke cikin cikinta ya ruɓe. Kamar yadda aka saba dai al'umma, muna ɗaukar biki ko suna ko ɗaurin aure ko talla idan kuna so a maku, kai duk abin da kuke so, abin da ya shafi bidiyo da dai talla muna yi. Abin da dai muke nema gurin ku, ku taimaka ku ba mu domin mu je ƙarfin kawo muku waɗannan bidiyoyi. Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.